أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah da ya ba mu cikin masu lafiya da 48, wadda ya daidai da 9 ga watan 6 a ga watan 7, miladiya 2027 a da 26. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma in mai sauraro bai manta ba, muna nan a cikin Kitabus Sala. Muna nan a cikin Kitabus Sala, kuma muna nan akan abin da ya shafi darasin mu yau zai zama a wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna nan cikin garin Bauchi. Wannan darasin mu zai zama na 70 daidai a cikin wannan littafi, kuma zai zama cewa ci gaba daga hadisin da muka karanta, manzo Allah buka su tabbata gare shi da yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Mun ɗauko maganganu na malamai daban-daban, wadda mun zo magana da muka tsaya akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen da malamai suka faɗa. Yanzu za mu ji saɓanin da malamai suka yi game da abin da ya shafi hadisin. Sauran abubuwan da ya rage mana sai mu karanta abin da yake ciki da sauransu. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da shi. Kuma muna karantawa ne a cikin wannan littafi na Tasisul Ahkam bi sharhi ahadisu Umdatul Ahkam, wadda ya tattaro magana game da abin da ya shafi sabanin malamai game da abin da ya shafi wannan hadisin da kuma abubuwan da yake da alaka da shi wannan hadisin. Za mu ji abin da ya rage mana insha Allah ta'ala. Malai ce saniyan na biyu, iktalafa alqa'iluna bi wujubiha, hal tajibu ala fi kulli rak'atin min as-salati aw fi aktsariha aw fi rak'atin wahidatin minha. Shin raka'a ɗayan nan da za a yi a karatun suratul Fatiha da za a karanta a sallah, shin in mutum zai karanta ne a kowace raka'a, kowace raka'a ne, ko kuma a'a in ya karanta ita ka sake dawa ciki, a'a da na kenan sake komawa, ko kuma in ya karanta a raka'a ɗaya ya ishe shi, ko kuma ana ganin zai karanta ne a kowane raka'a? Duk wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suka yi saɓani a kai. Shin kowane raka'a ne sai ka karanta Fatiha, ko kuma duka in ka karanta a raka'a ɗaya ya isa, ko kuma a'a in ka karanta wani sashi shikenan ya biya buƙata na Qur'ani, wanda malamai sun yi maganganu a kai da sauransu. Wa zahaba Shafi'iyya wal Hanabila ila awwal, wa hiya riwayat an Malik. Da malam da Imam da Shafi'iyya da Hanabila da Imam Malik da Malikiya sun tafi cewa kowace raka'a sai an karanta mata suratul Fatiha. Kuma wannan shine abin da yake da daidai. Wa zahaba Abu Hanifa wa Zaid bin Ali wa Nasir ila qira'atuha fi awwal faqat, ma'a iktilaf as-sabiq ala Abu Hanifa fi ta'yin al-Fatiha. Duka malamai sun tafi cewa su kuma Hanafi, Imam Abu Hanifa da Zaid bin Ali da kuma wasu daga cikin wanda suka zama cewa me kawai in mutum ya karanta suratul Fatiha a raka'an farko kadai ta biya masa buƙata, ba sai ya karanta sauran abubuwan ba. Kuma bayan Imam Abu Hanifa da aka ce ma me ko da ma ba suratul Fatiha ba mutum ya karanta wani sura na Qur'ani, kawai magana ya kare, in yayi sallar shi tayi da sauransu. Wannan ma duka saɓani ne. Wa dhahaba Abul Hasan, Imam Abul Hasan Al-Hasan bin Abi Al-Hasan Al-Basri, Imam Abu Sa'id maula Zaid bin Sabit, wa qila maula Jamila bint Khatab, wa qila ghayra dhalika, wa Abu Bishr min sab'i ma ataqahu Rabi'a min an-nar. Walida Hasan fi zamani Umar. An haifi Hasan al-Basri a lokacin Umar dan Khattab, idan Allah su tabbata a gare shi Umar din. Shi kuma Abul Hasan Al-Hasan ibn Abul Hasan al-Basri yana daga cikin manyan malaman hadisi wadda malamai sun tabbatar da iliminsa da sauransu, amma dai ne marasil nashi malamai ba su amfani da shi. Mursal shine wanda tabi'i ya ce manzon Allah ya faɗa. To kaga duka ana da buƙatuwa zuwa ga aga a cikin malaman Marasil da ake amfani da suna ilimin hadisi, wani malami da wani malami ne ake ɗaukar mursal nashi, wani malami ne da wani malami ne ba ɗaukar mursal nashi. Duk wannan littafin musannaf ya tattara wannan marasil ne. Kuma ana so a gane shin ina da wani da wani ana karɓar maganar su ko kuma ba a karɓa. Shine me wahtajja malikun kadha nu'mani, Imam Malik da Nu'man bin Bashir, Nu'man bin Sabit shine Abu Hanifa, su a wajensu suna ganin cewan ya halatta a yi hujja da mursal, hadithin mursal. Amma mursal ɗin suka ce mursal marasil kibari sahaba, a kibari tabi'in, manya-manyan tabi'ai irin su Sa'id ibn Musayyib, irin su Alqama, irin su Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar da sauran waɗanda suke fuqaha manya-manyan malaman nan, to za a iya amfani da mursal nasu. Amma irin su Qatada, irin su Al-Hasan al-Basri, duka ba amfani da marasil nasu. Saboda me? Saboda ba su daga cikin wanda ake hujja da su akan marasil nasu da suke rawaitowa na hadisi na asar nasu. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suke magana akai. Al-Hasan al-Basri ya yi ruwaya daga Malik, wa bihi qala Dawud az-Zahiri, ya rawaito daga Malik, ya ce kuma Dawud az-Zahiri da Ishaq bin Rahawayhi ila wujubiha fi rak'atin wahida, suka ce amma wajibi ne, amma game ga raka'a ƙwaya ɗaya kadai. Wajibi ne karatun Fatiha amma me a raka'a ƙwaya ɗaya kadai suka faɗa. Kaga Al-Hasan al-Basri ya tafi kan wannan ra'ayi, da wani ruwa da aka samu daga Malik, da wani ruwa daga Dawud az-Zahiri, da Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, Ishaq ibn Ibrahim bin Makhlad, Abu Imam Abu Yaqub al-Mazini, Abu Ibn Rahawayhi, alim Khurasan, babban malami ne a garin Khurasan, kuma cikin manya-manyan malaman da Bukhari ya yi ruwaya daga gare shi, ya yi ruwaya daga Darawardi, ya yi ruwaya daga Jarir ibn Abdul Hamid, ya yi ruwaya daga Darawardi, ya yi ruwaya daga Mu'tamir bin Sulaiman bin Tarkan. Bukhari ya rawaito masa hadisi da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i, banda Ibn Majah, saboda Ibn Majah bai rawaito masa ba. Wa baqiyatu shuyuki wa Abu al-Abbas as-Sarraj amla al-Musnad min hifzihi, mata fi Sha'ban. Ya haddace Musnad Imam Ahmad, ya yi imla'in ta da kansa, yana da Musnad nashi shi ma an masa imla'i. Imla'i shine ne a zo a karanta ma kawai inda za a karanta ma Fatiha ka haddace shi duka. Haka ya zo ya imla'i, tana kan shi Musnad nashi, Musnad masanid nashi. Yana daga cikin, ya bar duniya a watan Sha'ban a shekara na 280 da 33 ya bar duniya. Wa asha 77 sana, ya yi rayuwa shekara 77 a duniya, ya bar duniya. To yana daga cikin ruwaya daga gare shi, shi ma wannan ra'ayi abin da yake ciki, ila wujubi ha fi raka'atin wahida, wajibcin cewa me Fatiha a raka'a ƙwaya ɗaya kawai za a karanta shi, in an karanta raka'a ɗaya kawai magana ya kare, ba wajibi ba ne. Wal madhhabul awwal arjah, malai ce masaban farko ita ce tafi inganci, shine me za a karanta Fatiha a kowane sura, ita ne tafi kowanne daraja da sauransu. Liqauli nabi sallama almusi summa af'ala dhalika fi salatika kulliha, saboda hadisin da muka karanta. Na'am.
Malam, mutane ne waɗanda suke nan za su iya fahimtar wannan, amma waɗansu mata a cikin gida gaskiya za a iya samun rudani a game da wannan magana.
Na cewa wajibcin karanta sau ɗaya.
Yauwa.
Eh, a'a, ai mun shi yasa muka yi bayani cewa wajibcin da suka faɗa maganan farko shi yafi inganci.
Jaddada wannan magana.
Eh, shine.
Gaskiya.
Dan ƙara mana speaker kaɗan. Speaker yayi ƙasa da yawa gaskiya. Ba a ci. Ka san inda ake ƙarawa? Ka gane? Eh, maganan da yafi kowanne na farkon. Eh, to gaskiya batir ɗinku ya mutu. Batir ɗin ya mutu gaskiya. Ka fahimta? Batir ɗin jikin amplifier ya mutu. A ko ya kusa ma baya ƙara sosai saboda ya mutu ne. So yana daga cikin abin da yake mafi girman shine abin da yafi inganci, duk kowanne raka'a ana karanta Fatiha.
Wajibi ne a sallah kowane raka'a karanta Fatiha, sai dai in ya zama na kai kana mai bin liman, misali ka zo sai ka samu ruku'u kare, za mu ji magana a gaba shine. Amma wajibi ne karanta. Hujjan gaskiya na farko shine me? Shine muka ce me? Wal madhhabul awwal arja, shine me? Mazhaban da yafi kowanne inganci shine me? Karanta Fatiha a kowane sallah, a kowane raka. Amma ruwayan Imam Ahmad da Ibn Hibban da Baihaqi sun maf'ala zalika fi raka'atin ba'da an amarahu bi qira'a. Kaga manzo Allah da ya ce masa ka je ka aikata duk irin wannan shine a sallaka kowanne, ya ce masa kuma me? Wannan shine sallar ka zaka je ka aikata a koya yake da sauransu. Shine haka manzo Allah ya gaya ma wanda hadisin da muka karanta na me? Na musi salatu. To duka wannan na tabbatar ma da cewa me? Abu ne da ke gwada ma babu abin da yake sallan ya tabbatar da cewa me? Sallar ana yin karanta Fatiha kowanne. Walil hadisi Abu Sa'id amara annabi sallallahu alaihi wasallam an naqra'u bi fatihatil kitabi fi kulli raka'atin. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzo Allah ya umarce mu mu karanta Fatiha a kowane sallah, kowane raka'a da za mu yi. Kuma Imam Ibn Hajar ya kawo a cikin littafin sa Talkhisul Habir ila ala ila Ibn Jawzi fi tahqiq wa qala rawahu ashabu man hadith min hadith Ubada wa Abu Sa'id. Qala Abu Sa'id, Ubada ibn Samit ya rawaito da Abu Sa'id al-Khudri sun rawaito wannan hadisin. Fa zakaru qala wa ma urifa hadha al-hadith, da abin da aka sani akan wannan hadisin da abin da yake ciki da sauran abin da ke da alaka da shi. Isnadi ne wanda yake ne mai inganci a kan abin da yake ciki. Qala, ya ce wa fi Sunan Ibn Majah ma'anahu, ya zo a cikin Sunan Ibn Majah shi ma da irin wannan ma'anan, amma shi kuma bai inganta ba. Shi na Sunan Ibn Majah hadisin bai inganta ba saboda matsayin da malamai suka faɗa a kai da isnadin da yake ci. Qultu, ya ce ya ta'assa bihi wa in kana da'ifun ma'a rawi sabiqa, ko da bai inganta ba. Yace wa af'ala zalika fi salatika kulliha wa ma'a al-hadith Abu Qatada alladhi sayati ba da kuma hadisin Abu Qatada da zai zo a gaba da za mu karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fil ulayayn bi fatihatil kitabi wa suratayn. Manzo Allah na karanta surori, yana karanta Fatiha a kowane raka'a, raka'an farko da raka'a na biyu, na karanta sura da kuma me? Da Fatiha. Dukansu yana karanta sura da yana karanta Fatiha da sura raka'ansa na farko guda biyu. Sauran ɗayan raka'an fa su ne yake yin su kuma wanda yake yin su a iya Fatiha kaɗai ake karantawa. Shine abin da aka samu manzon Allah yana yi, kuma ya ce me? Wannan shine abin da ake a sallah. Kuma manzon Allah ya ce me? Sallu kama ra'aytumuni usalli. To kaga wanda ya zo wanda ba irin wannan ba, to kaga ba sallah yayi ba, bai dace ba. Na uku mala ya ce iktalafa fil masbuqi idza lahiqa al Imam ruku'an. An yi saɓani ga wanda ya zo masbuqi ne a sallah, an wuce shi. In an ce masbuqi shine wanda aka wuce shi, an wuce shi a sallah a raka'a, ya zo ya liski liman akan ruku'u. Hal ya tamidu raka'atan wa yanfi anhu min alqira'ati am la? Shin ya zo ne sai samu liman a ruku'u, shin za a ce wannan sallar ta yi ko kuma a'a ba za a ce ta yi ba? In ya samu ruku'u ya samu raka'an ko bai samu ba? To a fahimtan kowa, fahimtan ku so bari ku ji malamai me suka ce akai. Ya samu ko bai samu ba? To bari ka ji. Wa zahaba al-jamhur ila annahu ya'tamidu biha. Za a yi lissafi, malamai sun jamhur sun tafi cewa za a irga da shi. Mustadillan bi hadisi Abi Bakar inda Shaykhani, sun yi dalili da hadisin Abu Bakrata da ya zo Nufai ibn al-Haris cikin Bukhari da Muslim, annahu dakala masjid wa Nabi sallallahu alaihi wasallam raki'an faraka'a qabla an yusila ila safi. Ya shigo masallaci, manzo Allah ya ruku'u. Sai ka shigo masallaci zaka shiga sahu, kana isowa nan sai an yi ruku'u, sai kai ruku'u daga bakin ƙofar nan, sai ka tafi da baya da gefe da gefe, sai ka zo ka shiga sahu. Wannan ba matsala. A ka taho a miƙe ne liman, ka shigo masallaci, kamun ka iso sahu za a iya tashi, sai ka faɗi kai ruku'u, sai kai ruku'u kawai. Da kai ruku'u sai ka biyo har zuwa me? Zuwa abin da ya shafi sahu, ka zo ka shiga. Wannan ba matsala a ciki, saboda manzo Allah ya ce musu ne zadaka Allahu hirsan wala ta'ud. Allah ya ƙara maka kwaɗayin riskan sallah, amma kar ka saki. Wani ruwaya wala tu'ad, kar ka sake, wala ta'ud, kar ka sake. Duka malamai sun ta saɓani akan wannan kalma ta ƙarshen, wala ta'ud, kar ka sake irin wannan ne a ko.
Ko kuma a'a yayi ne ko mene ne, to shine ne aka ta lissafi. Amma an samu sahabbai suna yi wannan, ba matsala komi a ciki. Wa huwa sahihun ghayra sahih fi itimadi ala idza lam yadhkur annahu itada bi tilka raka'a. An irga ta me, an irga wannan sallar a cikin raka'o'in da ya riska. Wastadallu aidan bima rawahu ad-Daraqutni, sun tabbatar da dalili da abin da Daraqutni ya rawaito min hadisi Abi Hurairah marfu'an: man adraka raka'atan min ar-raka'a min ar-ruku'i lil akhira min as-salati yawm al-jum'ah falyad'af ilayhi al-akhar. Wa fi sanadihi Yasir bin Ma'ad wa huwa matruk. Wannan hadisi ya zo sunan Daraqutni ya rawaito a cikin littafinsa cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah ya ce wanda ya riski raka ruku'u a ƙarshen sallah na ranar Juma'a, to ya irga ta cikin ya samu sallar Juma'a. Me yake rage masa yanzu? Zai kawo raka ɗaya ne sai ya sallama. So wannan sanadin akwai Yasir bin Ma'ad, kuma mai malamai suka ce matruki, ba a karɓar maganarsa. To me ya jawo aka faɗi wannan maganar? Saboda illar da ke ciki, faɗan ranar Juma'an shine ya ɓata hadisin, saboda a cikin ruwayoyin da suka zo tabbatattu cikin Muwaɗɗa ma da sauransu babu wannan kalman a cikinta, shine illan. Bari ku ji abin da malam zai faɗa kai. Daraqutni ya rawaito bi lafzin akar min tariqi fihi Sulaiman bin Dawud al-Harrani, shi ma Sulaiman bin Dawud al-Harrani shi ma matruk ne, ba a karɓan maganarsa. To duk wannan ana da buƙatuwa in an faɗa kawai a nan littafi haka, me kake da buƙata? Ka koma littafan jarhu wa ta'dil, ka je ka ga malaman me suka ce a kansu. Littafan jarhu wa ta'dil irin su Tahdhibul Kamal, irin Taqribut Tahdhib, al-Jarh wa Ta'dil na Imam Ibn Abi Hatim ar-Razi, a'a da irin su Lisanul Mizan na su Zahabi da sauransu, duka ana da buƙatuwa. Na'am.
Kafin ka wuce a kan wannan gaba ɗin, game da wanda ya ji bayan ya yi ruku'u ya ɗauko ya shiga cikin sahu.
Eh. Eh. Eh.
Ina ga wanda kuma sahun cikin masallacin bai cika ba, ya tsaya a waje?
Wannan ma da mu zo mu yi magana kai. Bai da sallah wani.
An ja kunnen.
Saboda manzo Allah ya yi sallah, da ya idar da sallah sai ya ga wani a gefen sahu.
Yanzu ma magaribar nan ma wannan bai cika ba, waɗansu kuma sun
Kaga Kaga manzo Allah ya ga wani a sahun baya haka, shi ɗayansa yana yayi sallarsa a gefe. Manzo Allah ce tashi ka sake sallah, baka da sallah. Ai mun yi magana a lokacin da muka yi magana akan sahu, mun yi magana akai. To yana daga cikin abin da ke gwada kuskure ne kar mutum ya tsaya a wajen masallaci, cikin masallaci bai cika ba.
Wani lokaci wani sauri ne kansa da
Eh, amma dai duk abin da yake akwai, in ka zo ka saba zuwa masallaci sai ka zo ka samu an yi sallah, Allah zai baka ladan ka yi sallah a cikin jami'i. Manzo Allah ya ce wanda ya zo masallaci ya sallaci ne abin da ya samu a sallarsa, ba ya mai nemo wani abu ba. Ka tarayya da liman abin da yake, in sujada yake ka bi shi, in zaman tayyan ƙarshe yake ka bi shi, zaka samu ladan jami'i. Dama ka saba zuwa, eh, to shikenan zaka samu ladan jami'i. To kaga me suka ce wannan shi ma matruki ne bilafzin man akhar wa huwa matruk. Wa min tariqin akhar fihi Salih bin Abi al-Akdar, akwai hanya, wani hanyar kuma me akwai Salih ibn Akdar, shi ma kuma da'ifi ne. Zakarahu zalika ash-Shawkani fi Nail al-Awtar, Imam ash-Shawkani ya kawo a cikin Nail al-Awtar ya faɗi wannan magana. Wa qala warada hadisi man adraka raka'atan, ya ce hadisin ya zo man ya ce wannan adraka raka'atan min as-salati al-juma'a bi lafzin la taqalu tarifai tariquha tariqaini min maqal. Duka hanyoyin da hadisin ya zo bai tsallake da akwai maganganu a kansa ba, hadisin bai inganta ba. Hatta qala ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ar-Razi cikin littafin sa al-Ilal, daga ma'aifinsa yake cewa me la asala laha li hadha al-hadis, hadisin bai da asali. Wannan littafi na Ilal littafi ne mai wahalar karatu, littafi ne mai wahalan karatu. Malamai, manyan malamai suke iya fahimtar wani abu a kansa. Iri na za mu iya karanta shafi 10 ban fahimci me naka sa gaba ba. Sai manyan malamai sai karanta shafi 10, wallahi baka fahimci abin da aka sa gaba ba. Kawai ana magana ne akan wasu hanyoyin hadisi, ce kaza, ce kaza, ce kaza, ce kaza. To in ba ka san ilimin muka ba za ka fahimci komai a ciki ba, sai dai ka tashi a tutar babu. Kai dai ka karanta larabci kawai dai ka ne ka roki ladan Allah ya baka ladan sauraron abin da ka karanta. Sai dai a gaban malami.
Sai ka karanta, malami ya ce ma to wannan ma'anansa kaza ne, wannan ma'anansa kaza ne. Imam Ahmad da ya ce ba hadisi ko ɗaya da ya inganta akan a cewa in za ka yi alwala ka ce bismillah, haka ya faɗa, kuma babu hadisi dai ingantacce a ce ba wai wajibi ne sai ka ce bismillah a ka fara alwala, in baka bismillah ba alwalan babu. Babu hadisi kwa ɗaya da inganta kai. Haka Imam Ahmad ya faɗa, kuma babu. Sai yanzu kaga Imam Abu Hatim ya ce akan wannan hadisi babu hadisi ƙwaya ɗaya da ya inganta akan wannan layi, akan wannan maganar Juma'a. Ya ce babu. Ya ce innamal matan, matanin asalin abin da ya inganta cewa me? Man adraka raka'atan min as-salati ruku'a faqad adraka as-salah. Wanda ya riski ruku'u a sallah ya riski sallah, ya riski wannan raka'a. Wannan shine ingantacce. Amma duk sauran da ya zo da ƙarin Juma'a a ciki, ai na ba na faɗa tun kafin nan, bai inganta ba. Kazalika malace, kazalika qala ad-Daraqutni wal Uqayli. Haka ad-Daraqutni da Uqayli suka faɗa. Uqayli cikin littafin sa Ad-Du'afa, da Daraqutni cikin littafin sa Al-Ilal. Daraqutni ɗin nan fa cikin mahaddata ne na duniya da aka yi. Kullum in ka faɗi ciwon wannan mutumin sai ka sha mamaki akan shi. Shine zai zo yana sauraron karatu yanzu, inda za ka zanna da shi daga safe zuwa dare kana magana, zai iya rubuta maganan da ka faɗa duka, ba zai kuskuren kalma ɗaya ba. Kalma ɗaya ba zai kuskure ba. Kuma ko bai taɓa jin yarenka ba, yaren da kake yanzu zai iya rubuta shi duka da Larabci da ya iya, kuma ba zai kuskuren kalma ɗaya ba. Eh, kwamfuta ne shi. So ko kaga yanzu dai in ba wannan recorder ba, ai dole akwai magana zaka iya riska a ciki, akwai wanda zaka riska ba. To shi ne kawai. Yanzu wannan recorder kaga ba za ta yi kuskuren kalma ɗaya da na faɗa ba. To sai dai haka. To su haka Allah ya yi su. Ya ce wa karja Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya rawaito daga hadisin Abu Hurairah marfu'an bi lafzi man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka raka'a wa laqad adrakaha qabla an yaqima al-imam sulba. Kamun liman ya daga gadon bayan sa ka riski sallah, shikenan ka riski wannan raka'a, za a irga ka cikin wanda ka riski wannan sallah. Qultu, ya ce akhrajahu Baihaqi bi lafzin hada, bi hadha al-lafz. Imam Baihaqi ma ya rawaito cikin wannan lafazin da wannan lafazin. Wa qala ba'da an akhrajahu, qala Abu Ahmad, Abu Ahmad ya ce hadha ziyadatu, ziyadan ce mai qabla an yaqima Imam sulbahu yaquluha Yahya bin Humayd. Wannan kalmar mai qabla an yaqima al-imam sulbahu, ita ma wannan mudraja ce. Sai na aka gano ta hanyar ilal, bin hanyoyin maganan, abi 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 abi, sai a gano asalin kalmar iyayen da manzo Allah ya faɗa kaza ne. Wannan ƙarin, wa ya faɗi ƙarin kuma? To nan ne ma ƙalubale, sai an gano wanda ya faɗi ƙarin kuma. Saboda dan ka gane ba harka ce ta lalaci ba. Harkan hadisi ba ya son lalaci. Namijin ma sai namiji yake harkan hadisi. Harkan hadisi bai buƙatar lalaci. Ba harka ce ta fiqhu ba. Dan ka karanta irin Al-Mughni na Ibn Qudama da Al-Istidhkar na Nawawi, na Ibn Abdul Barr An-Namari, in ka karanta irin su Muhalla na Ibn Hazm, to wannan ya ishe ka, ka zama fiqi, ka zama faqi. Amma harkan hadisi tana da buƙatuwa da miliyoyin littattafai. So za ka iya karanta Tariku Baghdad, ka zo ka karanta Siyar A'lamin Nubala, ka zo ka karanta Lisanul Mizan, ka karanta Tazkiratul Huffaz, ka karanta Tahzibul Kamal, ka karanta Tahzibul Kamal na Mizzi, ka zo ka karanta Tahzibut Tahzib, ka zo ka karanta Tahzibut Tahzib, ka zo ka karanta Tahzibul Taqribut Tahzib, duka ka zo ka karanta su. Ka zo ka karanta littafin Mughlatai, Tazkiya mai Takmilatu Tahzibul Kamal. Ka zo ka karanta wasu littafai daban-daban daban akan harkan ilimin ilal. Abubuwa ne masu yawa, ba ƙananan abubuwa ba ne. Harkan hadisi ba abu ne ɗan kaɗan ba. Za ka je labarare ka ga littafan hadisi da yawa, amma zai ga littafan fikihu ba su da yawa. So duka littattafan fikihu hidiman su a ina suke ɗebowa? Daga hadisin suke ɗebowa, suke istinbatatun su. Don hadisin bai inganta ba, za su iya hujja da shi? Sai su yi hujjan su da shi da komai, amma malaman hadisi suka zo su ce to ai asali hadisin ma bai inganta ba, sana maka ce ka cire fikihu a cikin sa.
Tukunna. To duk wannan na daga cikin abubuwan da ake dubawa. To kaga me wannan maganan aka ce na Yahya bin Humayd ne daga qara an Qurrata wa huwa masriyin. قال أبو أحمد: سمعت أبو ابن حماد يقول: قال البخاري: يحيى بن حميد عن قرة عن ابن شهاب سمعه من وهب، من ابن وهب مثل لا يتابع في حديثه. Shi ma an yi magana akan sa, bai hadisansa akwai maganganu akai. واحتج أيضا بما رواه أبو داود والبيهقي عن أبي هريرة مرفوعا بلفظ. Ya zo hadisi kuma da hujjan da aka yi abun Abu Dawud da Baihaqi da suka rawaito daga Abu Hurairah yake cewa mai idza ji'tum wa nahnu sujudan fasjudu wa la taqudu shay'an wa la tu'addu shay'an wa man adraka ruku'a faqad adraka rak'atan. Wannan hadisi na Abu Hurairah yake cewa in kun zo, manzo Allah ce in kun zo kun same ni ina cikin sujjada, to kuma ku yi sujjada, amma kar ku irga ta cikin raka'ar da kuka samu. In kuka same ni a ruku'u kuma na ta ina ruku'u, don kuka riski ruku'u, to ku irga ta cikin me. Imam Bukhari haka ya faɗa. Imam Bukhari in ka ji ya ce munkarul hadith, to abu ne mai girma sosai. Bukhari baya tajrihi mai zafi sama da irin wayannan. In ka ji Bukhari yayi tajrihi irin wannan, to rawi ba zai tashi ba har abada, ya mutu, ba za ka karɓi hadisin sa ba. Saboda Bukhari yana daga cikin, kuma ba a yanke karatun Fatiha sai dai da dalili wanda yake tabbatacce. Illa wa ila zalika dhahaba al-Bukhari. Wannan shine me abin da Imam al-Bukhari ya tafi. Dalilin da zai sa ka karanta, baka karanta Fatiha ba shine me? Ka zo ka riski liman a matsayinka na mamu a ruku'u, kaga wannan me ta faɗi ma akai, to shine kawai. Amma in ba wannan ba, dole ne ka karanta. Wannan shine abin da Bukhari ya tafi cikin littafin sa Juz'ul Qira'atu Khalf al-Imam. Wa ilayhi dhahaba Imam Shawkani. Imam Shawkani haka ya tafi. Wa hakahu an Ibn Khuzaima, haka ya rawaito daga Ibn Khuzaima da Ibn Subki da Amin Muhaddis Shafi'i cikin malaman Imam Shafi'iyya. Wa hakahu al-Bukhari fi juz'i ala kulli man yara wujubi qira'ati al-Fatihati fi kulli rak'atin min as-sahaba. Kuma Imam al-Bukhari ya nakalto maganganu daban-daban cikin littafin sa Juz'ul Qira'ati Khalf al-Imam cewa wajibcin sahabbai kuma da wanda suke tafiya akan wannan abubuwan da yake ciki. Malai ya ce wayannan su ne maganganun da malamai suka yi akai. To yanzu kuma shi za mu ji ra'ayinsa akan me ya tafi da wasu abubuwa da malamai suke tabbatar. Kun ga dai a cikin hadisan da muka karanta baya gwada cewa bayan maganar Bukhari shine kadai ke tabbatar da cewa duk hadisan majority ba su inganta ba, wasu maganganun da aka kawo da sauransu. Yace hadha ma katabtuhu wa kuntu a'taqidu bi burhanin min zalal min zaman thumma tarji ladayya ba'da dhalika itidadun li umurin. Yace bayan na rubuta wannan abin da na rubuta a bayan nan, na nakalto maganganun nan da ku gani da sauransu, sai na ga bayan na gama kuma sai daga baya kuma sai Allah ya wassare mu na samu wani ilimi daban kuma sai na sake dawowa na yi wani rubutu akai ya ƙara akan wannan abin da yake ciki. Shi yasa littafi ka rubuta shi, daga rubuta shi ba za ka sake shi a duniya ba. Kana da buƙatuwa zuwa ga a yi ta nazarin littafin, a gyara kurakuran da zai tafi a cikinsa, ka gane ba kai ɗaya za ka amfani da littafin ba, duniya ce za ta yi amfani da littafin. Kana da buƙatuwa zuwa ga wannan. Ba kana rubuta littafi bari ka sake shi a duniya kowa ya karanta ba, a'a, kurakuran ka sai su yi yawa ba a gyara ba. Ka ba mu wanda suka goge, suka iya, su bi su duba, su yi gyare-gyare. Ka ba mu wanda suke sa'o'inka, ka ba mu na ƙasa da kai, ka ba mu na sama da kai, su zo ka gyara duka, ka tattara kuma ka zo kai ka gyara, sai ka fitar da abin da yake kyakkyawa. Amma ka ce kawai daga ka rubuta za ka cire, a'a. Ko Qur'ani da kake ga ana rubuta shi, ruwayan da gaddawa suke rubuta wannan, to in mutum ya rubuta sai ya kai gaban malamai sun duba. Wani zai rubuta ɗaya ya gama, a gyara, a ce masa ga gyare-gyare, ya sake rubuta wani, a sake masa da gyare-gyare, ya sake rubuta wani, wani sai ya sama da sau biyar. Wallahi duka wannan yana daga cikin abin da zaka samu, tunda ƙwaƙwalwa za ta iya baka kuskure, tunda ba wai zaka sa littafin kana kwafowa ba ne, a da haddanka ne kake kwafa kake rubutawa. Kai wanda zaka kwafo daga wani waje ma za ya samu kuskure, za ya samu kuskure, sai ka zanna an bi, an bi, an bi, an bi tukunna. Yanzu kun ga tunda muka gama karatun Riyadus Salihin, ai bayan shi mun karanta wani littafi. To amma tunda muka karanta, na riga na yi rubutun littafin, na yi na mai da shi samarinsa, amma har yau ban ce muku gashi an buga ba. Saboda me yasa? Na ba mu wanda suke da ido akai.
Wannan ya duba, in wani ya gama a sake ba mu wannan, wani ya gama a sake ba mu wannan, haka za a tabi sai ya zama an gyara duk wani kurakuran da ya kamata a yi, to sai a cire shi, al'umma su amfana da shi. Amma mujarradin ka rubuta littafi, kai kana haba haba ka sake shi, to za ka ga kurakuran ka zai yawa, za ka yaɗa abubuwa daban-daban na matsaloli wanda daga baya ka zo kana ciza yatsa, kuma ciza yatsan ba zai ba. Wani man ya ga littafin sai ya yi yaga ya zubar, saboda bai amfanin da za a yaɗa cikin al'umma ba. Wallahi akwai littattafan da in ka gansu yaga su ya kamata a zubar da su. Ko da na sani ina alfaharin karatu da sauransu, yana da littattafai sun fi guda 20 da wani abu. Wallahi in ka zo ka tattara su duka, bai fi ka mai da su ƙwaya ɗaya ba, bai fi su zama ƙwaya ɗaya ba. Amma kuma kullum yana kai kawo akan ya rubuta littafi kaza, ya rubuta littafi mas'ala kaza, ya rubuta littafi mas'ala kaza, dukansu. Eh, kawai yan kasuwan Kurmi. Wallahi kullum akan wannan matsalar. A yayi wani manzuma da yayi akan wai mai manzumatul ilal, tun da na gani shafi ɗaya biyu da na gani, sai na yaga littafin na zubar, saboda ni ba ma amfanin in karanta wani ba ma barantana ma ba mu ne karanta shi, saboda kurakuran da ke ciki yayi yawa. Ba komai ne zaka yada a cikin al'umma ba. Ka yi haƙuri, kar ka yi gaggawa. Shi rayuwa a hankali ake bin sa. Ba ka zo kawai ka ce za ka yi abu dan wane bai yi ba, wane bai yi ba, wane bai yi ba, to kai bari ka yi. A'a, shin ka iya? In ka iya sai ka yi, amma in baka iya ba sai ka haƙura, wanda ya iya yi. Shi ne kawai magana. Allah ya rufa mana asiri. Malai ce na farko, ma rawahu Darimi, Imam Darimi, Abdullah bin Abdurrahman bin Al-Fadl bin Abu Muhammad al-Darimi min al-Huffaz, alim Samarqand, dan Samarqand ne wanda take yankin nan ne da kake Maghrib, dan yankin wajen ne. Daga Yazid, ya yi ruwa daga Yazid da Nadr bin Shumail wa anhu, kuma ya ruwa daga Dawu, Abu Dawud ya ruwa ta daga gare shi, Tirmidhi ya ruwa daga gare shi, daga Amr bin Juraydi wal Firabri. Qala Abu Hatim imamu ahli zamanihi, malami ne, babban malami ne a lokacin da yake a raye. An haife shi jira shekara 181. Imam Malik ya bar duniya da shekara 2 aka haife shi. Malik ya bar duniya da shekara 2 aka haife shi. Ya gimi Imam Bukhari. Wa mata, ya bar duniya kuma a shekara na 255. Bayan ya bar duniya da shekara ɗaya, Imam Bukhari ma ya bar duniya. Sa'o'in juna ne, kuma sun yi karatu wajen malamai daban-daban tare, kuma yana girmama Bukhari sosai ba kaɗan ba. Bayan ya bar duniya da shekara ɗaya, Bukhari ya bar duniya, shi ma a Samarqand Bukhari ya bar duniya, a wannan yankin ya bar duniya. Bai daɗe da ya ɗan bar wajen kaɗan, bai yi nisa ba ya rasu. Bayan an hana shi karantarwa da sauransu, ya yi addu'a Allah ya karɓi rayuwarsa. Duniya ƙasa ba abin da zai rage mishi da zai a doron ƙasa. Muka ce Imam Bukhari ya bar duniya, an busune shi sama da shekara da shekaru. In ka zo kabarinsa, ƙanshi yake kamar turare. In ka zo wajen kabarinsa zaka ji ƙanshin turare kawai ke tashi. Imam Bukhari. To shine wannan babban malami Imam Darimi ya rawaito cikin sunan nashi bi kauli, ya ce qala akbarna Musaddad, Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawrid al-Asadi. To kaga wannan ma dole kana da bukatun ya ake karanta suna. Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawrid al-Asadi, haka sunan shi yake. Musaddad ibn Musarbal ibn Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawrid al-Asadi al-Basri, Abu al-Habis. Cikin malamai ne duka, Bukhari, Muslim, Abu Dawud sun rawaito masa hadisi. Bukhari da Abu Dawud sun rawaito masa hadisi. Yana daga cikin ya ruwaya daga Jarir bin Abi Asma, ya yi ruwaya daga gare shi Juwairiyata bin Asma. Wannan cikin malaman Bukhari ne. Juwairiyata bin Asma namiji ne, ba mace bane. Sunansa Juwairiya, sunan mahaifinsa Asma. Haka ne sunan shi kenan, Juwairiyatu bin Asma. Sai ana sa, ba za a ce Juwairiya ba, sai an sa ta'un ɗin ƙarshen, ya zama mai Juwairiyatu bin Asma. Sunan mahaifinsa Asma'u, sunansa Juwairiya. Malamin hadisi ne, kuma yana da cikin ruwan Bukhari. Bukhari ya rawaito masa hadisi. Juwairiya ibn Asma sunan shi kenan.
Kar ka yi dariya a kai, mu ma muna sa ai gambo, mace da namiji duka ana sa gambo, ana sa yalwaji mace da namiji duka ana sawa. To wannan duka abu ne da ba wani abun mamaki ba ne da sauransu. To ya riwaya daga Juwairiyah bin Asma da kuma Hammad bin Zaid da Abu Awana Waddah bin Abdullah Yashkuri. Bukhari ya yi riwaya daga gare shi, Muslim, Abu Dawud ya riwaya daga gare shi, Abu Hatim Razi da Abu Hanifa da Abu Khalifa suka ce ya bar duniya 228, ya bar duniya 228. Musaddad ibn Musarhad ibn Mustawrid al-Asadi Abu Raja. Sannan yake cewa qala haddathana Yazid bin Zurai, Yazid ibn Zurai al-Hafiz Abu Mu'awiyah al-Basri, ana ce masa Abu Mu'awiya al-Basri. Daga Ayyub ya yi ruwa, shi kuma daga Ayyuba bin Tamit Saktiyani, daga Yunus bin Yazid al-Aili, shi kuma gare shi Ali bin Madini ya ruwa daga shi, da Musaddad din ma ya ruwa daga gare shi, kamar yadda ya zo a nan. Imam Ahmad ma ya ruwa daga gare shi, ya ce Imam Ahmad ya ce ilayhi muntaha min as-sabt bil Basra, shine wanda al'umma suke kai ƙwararruwa na yadda da shi a garin Basra. In kai ruwa daga gare shi to ƙarshen ƙwarƙwarwan yadda ne. Yazid ibn Zurai al-Basri asha 81 sana, ya yi rayuwa shekara na 81 a rayuwarsa, ya bar duniya shekara na 182 ya bar duniya 182. Shi kuma ya ce qala haddathana Humayd bin Abi Humayd al-Tawil, ya ce shi kuma ya ce qala haddathana Bakar bin Abdullah al-Muzani, Bukhayr bin Abdullah al-Muzani, shi kuma daga Ibn Abbas, da ya ruwa daga Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, shi kuma daga gare shi malamai Sulaiman Taimi ya ruwa daga gare shi, da Mubarak bin Fadala da khalqun da yawa da malamai suke ruwa a gare shi. Ya bar duniya 108 bayan hijirar manzo Allah, 108. Rawalahu jama'a, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah sun yi ruwa daga gare shi, sun rawaito masa hadisi a cikin littafinsu, amma ba tare da gare shi ba, ku gane, sun rawaito hadisan ɗalibansa daga gare shi. Abin da ake faɗa, tunda kaga ba zai ce me wanda ba a haife shi ba kuma ya ruwa daga wani. To shine wannan lissafin. Shi kuma yake cewa qala haddathana annahu qala an Hamzata ibn al-Mughira. Wani abin da malaman hadisi suke yi, in kaga an ce an, to ba za ka ce an din ba, sai dai ka ce me, in haddasana ne zaka faɗi haddasana, in samitu ne zaka ce samitu, in an ne zaka ce me, annahu qala haddathana, annahu qala an fulan, annahu qala shine me, al-Bakar Bakar bin Abdullah al-Muzani zan ce me, annahu qala an Hamza bin al-Mughira, saboda ya ce an Hamza ne, sai ka ce me, annahu qala, shi ya ce. In ka ce an, kai kana nufin kanka yin. Ku gane akwai wani lafazin da malaman hadisi suke amfani da shi. In ka ce haddasna da haddasana da bambanci, haddasna da haddasana da bambanci. In ka zo ka ce Bukhari annahu qala Imam al-Bukhari qala haddasana, to abin da kake nufi kenan, Bukhari ya ce haddasana. In ka zo ka ce qala al-Bukhari haddasna, Bukhari ya gaya mana, abin da kake nufi kenan. Kun fahimta? To bambancin kenan. Qala haddasna, wannan kana min ku aka gaya muku. Qala al-Bukhari qala annahu qala haddathana, Bukhari ya ce an gaya masa. Qala annahu qala, Bukhari ya ce qala haddasna, mu Bukhari ya gaya mana. A'a, so sai ka fahimci da ake lafazin. Shi yasa ba kaya ne na yan acaba ba, ba kowa da kowa. Shi yasa abin da yasa muke wannan bayani, saboda yan acaba sun shiga yanayi, sun shiga harkan ilimin. To dole yanzu a dinga bambance yan acaba da wanda suke ba yan acaba ba. In malamanmu suna da girman da su ba za su yi magana a kai ba, to mu za mu yi magana a kai. Su bai kamata su yi magana a kai ba dama, saboda ba tsaran su ba ne da za su tsaya saurara. Amma mu muka yi magana, mutum ya kuskure, sai mu ce kuskure ya kaza, na gwada dan acaba ne shi bai iya ba, ya je ya tsaya ya koya ya iya, sai ya zama ya amfana a rayuwar shi. In kai girman kai sai ka fada cikin fitina da rashin albarka a iliminka da sauransu. Sai ka fige fuffukenka lokacin da zaka tashi kuma ba za ka iya tashi. Shine illa. In ka fige fuffukenka lokacin da kake so ka tashi, kaga tashi me zai yiwu? Ka yi haƙuri, al'umma za su zo za su amfani da iliminka, amma ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri ka tsaya a farko farkon ilimi.
A bi ƙananan littattafai a ci gaba da karantar da su. In an zo manyan sai a karantar da su in rayuwa ya kai lokacin da za a yi. Imam Ahmad, Malam Dr. Ahmad BUK, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, ai bai fara daga manyan littattafan ba. Ta ina ya faro? Kan Bukhari ya fara, ya yi Muslim, ya yi Abu Dawud, ya yi Tirmidhi, ya yi Nisa, Ibn Majah, ya yi Muwatta, ya yi Muwatta, ya yi Sunan Darimi. Ba ya gama kutubu tis'a ba, a ya gama kutubu sitta ba, ya ƙara biyu a kansu, Muwatta da Sunan Darimi ba ya ƙara kai ba, sai ya ɗauko Sharhu Sunna na Imam al-Bagawi. To da Musnad Imam Ahmad in ya gama zai Bagawi, in ya gama Bagawi niyyar sai Musnad Imam Ahmad. Allah bai bashi lokaci. To in ya gama, kaga me, sai dai ya shiga manya-manyan mu'ajim, sai ya koma mu'jam na Tabarani. In ya gama mu'jaman nasa sai koma na Baihaqi, ya koma na sauran masu malamai duka, sai a gama mu'jamat. In an gama su ma'ajim, bayan an gama ma'ajim, ko kuma ya koma ya Sahih Ibn Khuzaima, yayi Sahih Ibn Khuzaima, yayi Sahih Ibn Hibban, at-Taqasim wal Anwa. In ya gama Sharh Sunna, yayi Sahih Ibn Hibban tunda na gaban shi, yazo yayi Sahih Ibn Khuzaima, yayi Ibn Khuzaima tukun yazo yayi wannan na gaban Ibn Hibban, yayi Ibn Khuzaima, yazo yayi Ibn Hibban, duka sai a zo ilimi ya yaro. Amma baka yi wannan ba, sai ka tsallaka can ƙwallo ka ɗauko Musannaf. A akwai ƙalubale. So abu ne da ba harka ce ta son zuciya ba, ana yin ta na ilimi ne. Yake cewa qala an abihi Hamza bin Mughira bin Shu'ba, daga mahaifinsa yake cewa fantahaitu ila qaumin wa qad qamu yusalluna bihim Abdurrahman bin Auf wa qad raka'a bihim فلما أحسن النبي صلى الله عليه وسلم ذهب يتعثر فأومأ إليه بيده فصلى بهم، فلما سلم قام النبي صلى الله عليه وسلم وقمت فركعت الركعة التي سبقتنا. Wannan hadisin abu ne da ya faru wata rana manzo Allah sun yi tafiya, ana dawowa wajen yaƙi, ana dawowa sai Mugira ibn Shu'ba suna tare da manzon Allah. A nan ne manzo Allah, Mugira ibn Shu'ba ya dan manzo Allah ya je biya bukatarsa, Mugira ibn Shu'ba ya matso ya kawo masa ruwa ya alura. Manzo Allah ya je fitsari a tsaye, Mugira ibn Shu'ba ya zo ya kawo masa ruwa ya ajiye mishi kusa da shi, ya yi tsarki ya dawo zo ya alula. Wannan shine hadisin, kissa ce da take tafiya. Manzo Allah da ya zo sai ya samu suka riski sahabbai da asuba, sai suka riske su Abdurrahman bin Auf yana musu sallah, shine liman. Sai Abdurrahman bin Auf ya fara dawowa da baya da baya, tunda mai waje ya zo ne, sai mai tabarma ya nade. Sai manzo Allah ya ce masa, ya nuni masa da hannu ya ci gaba da sallah. Sun zo sun muhalli shaɗin shine sun zo sun riski Mughira bin Shuba, Abdurrahman bin Auf ya yi ruku, sai su ma suka yi ruku. Da suka bi shi suka idar da sallah, sai ya ce sai muka tashi muka kawo raka'ar da ta kubuce mana. Kun ga hujjar malam anan, wannan shine hujjar sa. Kaga baya babu hujjan karar hadisi da yazo irin wannan, to shi kuma hujjar sa ne wannan da ta tabbatar da cewa me hadisin ya tabbata. Gashi nan manzala ya bi sallan Abdurrahman bin Auf, ya ja shi sallah. Yace wal hadithu rijalu kulluha siqatun, hadisin tabbatacce ne duka wanda suka rawaito su ingantacce ne. Inda zo cikin Bukhari, illa Hamza bin Mughira fa innahu min rajul Muslim, min rijal Muslim. Sai dai Hamza bin Mughira Bukhari bai rawaito masa hadisi ba, Muslim ne kadai rawaito masa hadisi. Wa qala fa in qila Humayd at-Tawil mudallasan, in an ce to ai Humayd at-Tawil ai yayi tadlis, tunda ya ce an yace qala innahu sarraha bit tahdis fil hadith, ya ce haddathana a wani hadisi, hadisin ta ina da yaro. Fa idza dammana ila hadha al-hadith riwayat Urwa, riwayan Urwa ibn al-Mughira amir al-Kufa, daga mahaifinsa, daga Nana Aisha ruwaya, daga Sha'bi da kuma sauran malamai da ruwaya daga gare su. Shi Urwa ibn al-Mughira bin Shu'ba yake cewa fil qissati nafsaha, a wannan kissa yace haisu qala ala al-Mughira bin Shu'ba thumma qabla fa aqbaltu ma yani Nabi sallama hatta najidu nasu qad qamu, Abdurrahman qama Abdurrahman bin Auf fa salla lahum فأدرك النبي صلى الله عليه وسلم إحدى ركعتين فصلى مع الناس ركعة الآخرة، ولما سلم عبد الرحمن بن عوف قام الرسول صلى الله عليه وسلم يتم الصلاة. Kaga me shi ma yace me wannan ruwa ya tabbatar da cewa me shi ma manzo Allah ya zo ya samu sallar kuma ya cika. Kaga yanzu me yake faruwa? Yanzu maimakon in ya ruwayan Humayd bin Tawil ne kadai, To hadisin bai inganta ba, akwai maganganu a kansa, saboda ana zargin ko yayi tadlisi, ya ce an a can. To amma wannan ruwaya kuma sai ta tabbatar da cewa me, tabbas hadisin sarɗe ne, ingantacce ne, ya faru wannan abu. Haka ruwayan Darimi daga wani hanya daga Abdullahi bin Salih katibul Lais. Abdullahi bin Salih katibul Lais wa huwa saduqun, shi ma dai ana dan karɓan ruwaya sa wani waje ba a karɓa fi kitabi, illa annahu kana aksar taglid. Shi in a littafin sa ne ka ɗauki hadisi to ba matsala, amma in ya baka da haddansa to ka jira, akwai magana a kanka, sai an zo an bincika. Shi ma wannan haka yake tafiya. Wa salla bihim Abdurrahman bin Auf rak'atan min salat al-fajr qabla an yati Rasul sallallahu alaihi wasallam, thumma ja'a Rasul sallallahu alaihi wasallam fa saffa ma'a nasi wara'a Abdurrahman bin Auf fi rak'at thaniya. Sai bi shi bi akan abin da yake. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi ta hanyar Ahmad bin Salih al-Misri an Ibn Wahab, daga Abdullah bin Wahab al-Misri, wa Ahmad bin Salih min rijal al-Bukhari. Ahmad bin Salih, Bukhari ya rawaito masa hadisi, amma me ta tasiri wanda yake ya ce haddasana. Wa wajadtu Abdurrahman kan raka'a bihim rak'atan min salat al-fajr, ya ce ya samu haka yayi raka'a. Fa idza damma hadha al-ahadith ba'daha ila ba'd yakun la minhu dalilun ala itimadi bi rak'atin liman lahiqahu min ar-ruku'. Kun ga, kaga yanzu a nan abin da ya baku mamaki, hadisin duka da muka bi da kyar aka sha cewa me, wanda ya samu ruku'u ya samu sallah. Saboda wanda suka ce he dole ya karanta Fatiha, akwai wanda suke ganin misali wanda bai samu ruku'u ba bai samu sallah, in ya samu ruku'u bai karanta Fatiha ba bai samu sallah. Ba abu ne na wasa ba harkan ilimi, abin da kake ganin sa dan kaɗan, to malamai sun tattauna akan shi. To wannan ke tabbatarwa da cewa haka. Malai ce na dalilin su ne hadha alhadith kulluha muttafaqun ala anna Abdurrahman bin Auf wan nas sallu rak'atan qabla al-maji' nabi sallama. Abdurrahman bin Auf ya riga musu raka'a ɗaya kamun zuwa manzo Allah. Wa nabi sallama adraka raka'at thaniya, ya riski raka'a na biyu ne. Minha anna al-amal ala ayyi halin adraka fi rak'ati thaniya, kaga dai ya riski raka'a ɗaya ne wannan. Fa hadha lan yuzkar illa fi riwayat Hamzata inda ad-Darimi, sai dai ba a ce me raka'a ɗaya riska ba, sai dai wajen Darimi. Kan zakara fiha anna nabi sallallahu adraka fi ruku'i, ya riske su a ruku'u ne. Wa annahu lan yufaddil illa, lan yaqdi illa rak'atan wahida, ba abin da suke sai raka'a ƙwaya ɗaya. Kuma wannan hadisi ya zo da sanadi akan sharɗin Muslim. Wa tabayyana annahu itimadu alayhi, wa hadha ma fataha Allahu bihi alayya, walhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Wala ya ce wannan shine abin da Allah ya buɗe mun ni na gano da sauran ilimi da sauransu. Yace kuma Allah muke godiya da ya ba mu cikin wannan ni'ima da yake ciki. Kuma haka ne, ai a baya mun ji maganganun malamai ba su kawo wannan ra'ayin ba, shine Allah ya sa ni ya gano wannan abubuwan da yake ciki. Na biyu ma ya ce tabayyana anna al-akir Ababakar innama raka'a qabla an yusila ila safi. Amma hadisin da ya wuce baya, ai Abubakar, Abibakarta yayi ruku ne kamun ya zo sahu, sai manzo Allah ce har sahu ala an yalhaqa ruku'u ma annabi sallama, yayi kwadayi ne dan ya riski ruku'u da manzo Allah. Sai manzo Allah ce walan lan yakun yahtasibu tilka raka'a allati lahika ruku ma hasarahu ala ruku'ihi dalika has. Kaga me, inda ba dan yana kwadayi in yayi ruku'u ya samu raka'a ba, ai ba dai damu da kwadayi ne yayi ruku'u daga nesa ya taho ya taho ba. To wannan duka na daga ciki. Wali hadha qala Abubakar al-Bayhaqi, Abubakar al-Bayhaqi cikin lissafin sa Sunan al-Kubra ce babu marraka aduna safi wa fi dhalika dalilun ala idraki rak'ati walau la dhalika ma takallafa. Yace babi da ke tabbatar da dalili wanda ya riski raka'a ruku'u a sallah ya riski sallah, da ba dan haka ba Abdurrahman bin Abubakar ta dami ba zai yi sujjada, ba zai ruku'u daga can ya matso gaba. Wannan na tabbatar da dalili abin da yake ciki. Na biyu malam ya ce me, Imam Bayhaqi ya rawaito da isnadi sahih amma mursal ne daga Abdulaziz bin Rafi daga rajulun min Annabi sallama idza ji'tum wal Imamu raki'in farka wa in kuntu sajidan fasjud wa la ta'uddu bis sujudi idza lam yakun ma'ahu ruku. Sai dai mun faɗa cewa me, wannan hadisin bai inganta ba a baya da muka faɗa a cikin abin da yake ciki, saboda qaradahu Abdullah bin Mas'ud wa Abdullah bin Umar wa Zaid bin Sabit itimad bin ruku'i liman lahiqa. Sun yi dalili, Abdullah dan Mas'ud da Abdullah dan Umar da Zaid bin Sabit sun yi dalili cewa duk wanda ya riski ruku'u ya riski sallah. Haka Imam Malik ya ce balagani anna Abi Hurairah kana yaqulu man adraka rak'atan faqad adraka as-sujudi adraka as-sajdata wa man fatahu qira'atu umm al-kitabi faqad fatahu khairan kaseera. Yace wanda ya riski ruku'u ya je sujada lalle ya riski sallah, amma wanda yake suratul Fatiha ta kubuce masa bai samu ba, to lalle alheri da yawa ya kubuce masa. Eh, haka ne, amma dai ya samu ruku'u amma alheri ya wuce masa na me, na rashin karanta suratul Fatiha da bai yi ba a cikin abin da yake ciki. Na huɗu ma ya ce me, Al-itimadu yatanasabu yasiran ash-shari'atu wa sarahatuha, faqad yaqulu innahu yanfi al-masbuq fi qira'ati al-Fatiha taysiran alayhi, wa kana hadha at-tarajum ba'da istikraj tabayyana mansulatan abhasu, wallahu alhamdu wal man wa huwa hadi ila sabil as-sawab. Wannan shine abubuwan da malam ya faɗa cewa eh lalle wanda bai karanta ba zai iya ya samu fa'ida da ke ciki da sauransu, amma wasu fa'idodi sun kubuce masa har abada, me bai same su ba, bai riske su ba a cikin sallarsa da abin da yake ciki da sauransu. Lokaci ya riga ya tafi, sai mu tsaya a nan. Ina ganin shine ƙarshe dai abin da malam ya faɗa kan wannan cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. To kun ga wannan hadisin ke gwada ma cewa ba abu ne na lalaci harkan karatu ba. To malam ya je ya kai ya kai ya kai ya kawo tukun, ya tattaro mana wannan abin, ya tara mana waje ɗaya, mu muka zo muka karanta kawai. Sai ka ce kaga in bai iya ba ya isa wannan? Ba zai yi ba. Shi yasa dole kana da buƙatuwa ga sharhin littattafai daban-daban daban akan hadisi. So duk iya fahimtan ka na larabci, akwai abin da ba za ka fahimce shi ba sai an ma bayani. Shi yasa aka yi garibul hadith, shi yasa aka yi mishkilul athar, shi yasa aka yi wasu littattafai ma'anil asar. Wannan duk littattafai ne akan bayani me manzo Allah yake nufi a wasu kalmomi na hadisai da suke ciki tukunna, da kuma abubuwan da yake alaka na Qur'ani ma akwai me abin da yake daga ciki mutashabihat. Akwai littafin Ibn Taymiyyah, tafsiru ayatan ashkalat ala nas, tafsiri ne na ayoyi kawai da suke da iskali wa mutane. Ibn Taymiyyah ya tara su dukkan su yayi tafsirin su, dukkan su ya tabbar yayi tafsirin su, yayi bayani akan su, aka warware. Na'am, na'am. Alola komi na a babu wannan maganan duka a yaushe aka yi saɓani a kan shi? Ok, na gane. A abin da ke tafiya, in kai alola ko baka yi bismillah ba, alola ka ta yi. Amma malikiya da sauransu malamai suna ganin za ka yi bismillah. Amma dai mafi ingancin abin da ake hadisi tabbatacce cewa ya kai bismillah babu shi. Don hanyoyin ba wai babu wani fina a hanyoyin hadisin duka da ya zo bai tsallake ma tabawa ba, bai tsallake ma malamai sun yi magana bai inganta ba. Saboda haka in kai alola baka ce bismillahi ba, alola ka ta yi. Amma in kana sani ka yi bismillah ba matsala ba ce. Amma dan ka yi alola ka manta baka ce bismillahi ba, to ba za ka ce sai ka sake alolar ka ba, alolar ka ta yi. Yanzu kaman ka zo sallah, abin da ba za a ce ka sake raka'a ba, ka karanta Fatiha ya ka manta baka karanta sura ba, sai kai sallah. Nan za a ce kai kabli ko badi? Akwai kabli ko badi a nan? Saboda me? Saboda ba wajibi ba ne sura. Amma an taba samun manzo Allah ya karanta, yayi sallah bai karanta surar ba? To amma saboda me yasa aka ce ba wajibi ne? Saboda ba ta cikin ba ta sallah. Saboda an zo an kawo ƙara gaban manzo Allah, wani ya fita a sahu yayi sallah, iya Fatiha ya karanta, ya faɗa wa manzo Allah, kuma manzo Allah bai ce ka sake sallah ba. Kaga da akwai kuskure ba, da ya ce a sake sallah. To wannan ba matsala ba ce, shine lissafi. Dan ka yi sallar alolarka ba ka yi bismillah ba, alolarka ta yi. So mai son bayani in ya bi harkar malamai za ka ga abin da suka faɗa kai. Akwai hadisan ya zo hanyoyi daban-daban daban. Shine na faɗa ya ce Imam Ahmad ya ce ba hadisi ƙwaya ɗaya da inganta akan wannan fannin. Akwai littafi da Mustapha Al-Murad ya rubuta game da abin da ya shafi hanyoyin hadisai da ba su inganta ba a abwabu tahara, a kitabu tahara, kitabu zakka, kitabul mu'amalat dai da ake da su ne yau da gobe na wanda ake da su. Littafi ne babba sosai haka, ina da shi. Na taba karanta shafi sama da 20 yayi akan wannan hadisi na bismillah din. Kawai ciwon bismillah akan alula, shafi ya kai 20 da wani abu yayi akai. Hanyoyin hadisin kawai, ce kaza, ce kaza, ce kaza, ce kaza, ce kaza, a fita da natija da yake ciki, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a fita da natija a ciki. Duka ya tattara ya faɗa maka wannan. Nan ba kai alura, kai alura ka ce bismillah ba, alura ka tana ta yi ba matsala, amma ka gara ma za ka faɗa. Shine dai abin da yake ciki. Allah ya rufa mana asiri.
Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka ɗora mu akan musulunci. Allah ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa ta mu. Allah kar ka bar mu da mu da dabarar mu wannan ƙasa ta mu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Abin da yafi ƙarfin mu Allah ka mana maganin sa. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu ruwa mai tsafta ba ruwa mai rusau ba. Ya Allah, kowa na da bukatun sa ne, Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah, muna roƙonka ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Wanda muka rige Allah ka ɗora rayuwar mu akan musulunci. Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka ba mu ikon bi. Ya Allah, kar ka bar mu da wayanmu da dabaran mu wannan ƙasa ta mu. Wanda suke neman mu da fitina na gida da waje Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.